Wani shahararren ɗan TikTok wanda ake kira Aminu J Town ya gwangwaje hukumar Hisba da wata tsaleliyar mota a bisa ba da gudunmawar da Hisba take wajen wato gyara tarbiyyar al'umma, a inda yake ganin cewa shi ma ya kamata ya ba da nashi gudunmawar domin ƙarfafa aikin Hisba. A inda ba a yi wata wata ba, wannan matashi Aminu J Town, wanda ya shahara a kafan sadarwa, wanda da dai tsohon mawaki ne, ya koma harkar taimako na marasa lafiya da marasa ƙarfi. Yanzu kuma gashi ya tsunduma aikin hukumar Hisba ta fuskan bata gudunmawa da ƙarfafa ta. Aminu J Town ya sha ruwan addu'o'i da goya baya, a inda mutane da dama suka dinga san barka da abin da ya yi. Kasantuwar cewa wasu sun saka a kafa wando ɗaya da Hisba da kuma yin gaba da abin da Hisba take na aikin gyara ɗabi'u masu kyau da kuma yaƙan munanan ɗabi'u da kuma tabbatar da dugadugan addinin Musulunci a faɗin jihar Kano. Wannan lamari da ya kasance an yi fatan cewa matasa su koyi da Aminu J Town da irin ƙoƙarin da ya yi, wanda an ga a bidiyo Sheikh Malam Amin Daura ya sa hannu ya karɓi wannan mota, kuma har ya hau ya ɗana ta, kamar yadda za mu samu ku a bidiyo domin ku tabbatar wa idan ku abin da ya wakana.
Bidiyo kawai da ce ana son mota, wallahi kawai abin da.
Eh, a wallahi ai wannan abun da kai, wato wannan abun har mai girma gwamna siyasa, har mai girma gwamna siyasa.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni babban Alhaji Sagagi, babban mataimaki ga gwamnan jihar Kano akan kafafen yada labarai, social media, muna gode muku, muna yaba muku. Yau ga shi dan TikTok wanda yake abubuwa a TikTok ya ɗauko mota sukutum ya kawo hukumar Hizba ya danka Malam Daurawa domin a yaƙi da wannan baɗala da ake yi. Kuma saka ma ya rubuta a jikin motar "Kau da baɗala". Muna gode wa Allah. Muna so mu tabbatar muku da cewa muna goyon bayan wannan hukuma ta Hizba. Muna so mu tabbatar muku da cewa wannan hukuma za ta tsaya tsayin daka ta ci gaba da aikin alheri. Malam amintaccen gwamnan jihar cikin sabga ta siyasa yake so ya kawo matsala a cikin wannan harkoki, to Allah ba zai bar shi ba. Mu kuma da za mu ba da shawara, gwamna ya ɗauke mu mu ba da shawara a kafafen yada labarai, za mu ba wa malam haɗin kai domin ya ci gaba da aikin alheri. Wannan bawan Allah da ya zo daga Jos ya kawo mota, daga Abuja ya kawo wannan mota domin a taimaki wannan hukuma ta ci gaba da aikin alheri, muna gode maka. Malam zai sanarwa da gwamna, babban Alhaji Sagagi zan sanarwa da gwamna insha Allah. Allah.
Na'am, gashi nan zai hau motar, gashi nan Aminu.
Yaya, ina kiɗin? Ina kiɗin kaga?
Ina Aminu.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Wannan je ta wannan kenan.
Shiga damfo. Ya isa haka. Yawwa. Ga wata nan yaya.
Ina masu ɗaukar
Yaro guda tana, ina masu ɗaukar su da wannan?
An tare.
Wannan kuma hoto na ku ba mu. Masu hoton su na wannan. Dan gyara. Masu hoton su na wannan. Dan gyara.
Ana ganin
Ana
Dan gyara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke karɓar wannan gudunmawa ta mota a ɓangaren shashin Operation Kauda Baɗala, wanda
Aminu J Town.
Aminu J Town. Aminu J Town shi ya kawo wannan gudunmawa tare da wannan organization nasu waɗanda suke fafatawa a TikTok, kuma suka ga cewa ya kamata su ba da gudunmawa domin ci gaba da tsaftace da gyaran tarbiyyar al'umma a wannan jiha tamu da faɗin Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kuma a ci gaba da kawo mana irin wannan tallafi da gudunmawa, a ci gaba da ba Hizba gudunmawa wajen tsaftace al'umma da gyaran tarbiyya. Muna muku godiya ko muna fatan Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa albarka.
Na kamarorin na wannan. Dan sauke gilas.
Wannan dai shine ƙoƙarin da Aminu J Town ya yi, wanda kamar yadda kuka gani a wannan bidiyo kuma an masa san barka akan wannan ƙoƙari. Duk da kasantuwa wannan ba shine farkon ƙoƙarin Aminu J Town ba. Akwai ƙoƙarinsa da ya da dama wajen samun ma wasu malamai da motocin da'awa da kuma taimakon marasa ƙarfi ta hanyar raba musu abinci. Duk da kasantuwan Aminu J Town ɗin yana fuskantar ƙalubale da dama a wajen 'yan media, kasantuwar cewa ƙasarmu ta Najeriya baka yin wasu abubuwa face sai ka fuskanci ƙalubale. Amma wannan lamari da ya afku na fuskan taimakawa wato ainihin hukumar Hizba ya ƙara tabbatarwa cewa matasa suna ƙaunan aikin Hizba. Kuma abubuwan da yake wakana na adawa da ayyuka na Hizba yana da alaƙa da wasu mutane da suka ɗauko kwangilan Turawa, a inda suke ƙoƙarin cewa suna so su tabbatar da Kano ta zama cibiya ta yada badala, a inda aka mayar da wasu yankunan arewa ta zama cibiyar zubar da jina ne da kuma ɗauki ɗaiɗai da ake wa mutane da kuma garkuwa da mutane. Amma a yayin da kuma ake ƙoƙarin mayar da Kano kuma cibiya ne ta 'yan nanaye da kuma 'yan kwalta. Faruwar wannan lamari dai kuma na ba da mota ya ƙara ƙarfafa hukumar Hizba da kuma masu goyon bayanta kan cewa ko shakka babu tana da tara masu goya mata baya da kuma supporting ɗin abubuwan da take yi. A gefe guda kuma ana da zargin cewa Murjanatu ta fara dawowa taitayinta. Ta fara kuma ƙoƙarin dawowa kan hanya, inda aka tsinci wani bidiyo nata a ta tura a kan shafinta a inda take rera karatun Alkur'ani, wanda ake kyautata tsammanin cewa wannan bidiyo yana nuna alamar cewa tana so ta dawo kan hanya kuma ta tuba daga abin da take yi. Duk da kasantuwa wannan ba shine karan farko da Murjanatu take abubuwan da ta ga dama ba take kuma tuba, amma kuma wannan karan dai an ga ta ɗora wannan bidiyo. Duk kasantuwa wannan bidiyo ba yanzu ta yi shi ba, ta ɗan jima da yin shi, amma ta sake ɗauko biyan tiyan ta ɗora shi a shafinta na TikTok, wanda yake bayyana alaman cewa ta tuba zuwa ga Allah kuma ta mika wuya zuwa ga abubuwan da Hizba take buƙata na gyaran hali. Shin ko Murjanatu yaunin karan idan ta fito ta bayyana tubanta mutane za su yarda da ita su aminta da ita, kasantuwan cewa wannan ba shine karo na farko ba? Duk da kasantuwa tana samun goyon baya a wajen shaidanu irin ta, amma a wannan karan me ake tsammani idan ta fito ta bayyana tuban nata? Ko cin za ta ci gaba da samun magoya baya sakamakon abubuwan da ya wakana a kafar sadarwa, kuma za ta iya ci gaba da samun karbuwa ko kuma tauraron ta zai kasa? To yan waya kuke kallon wannan lamari da kuma afkuwansa da kasancewansa? To za mu iya barin ku da jawabin da wannan bidiyo da Murjanatu take karatu da kuma wasu 'yan jawabai da ta yi domin ku gane wa idon ku abin da ya wakana. Ku faɗi fahimtar da kuke da shi game da wannan bidiyo da ta ɗora a kan shafinta. Allah muke roƙo ya taimake mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق السبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنهم عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يكسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبله فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكن إلى الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرين إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو والنفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط المستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تشرون ويقولون متى هذا الذي وعدوا إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. Allah kai ne Allah, Allah don mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba wa mahaifina lafiya, ba ma shi kaɗai ba ya Allah na, ga baki ɗayan mu al'umman musulmi da muka samu rauni ko gajiyawa ko wata larura ko wata musiba da ta tinkare mu ba za mu iya da ita ba. Ubangiji Allah ka yayyafa wa abin nan ruwan sanyi. Allah Ubangiji, kamar yadda nake takawa da kafata na tafi inda zan je, Allah ka nuna min ranar da zan ga mahaifina yana takawa da kafarsa yana tafiya ya Ubangiji. Allah duk duniya ba ni da wani gata face naka sai kuma na mahaifina. Allah wannan bawan naka mahaifina ya kasance shine kariyata, shine suturata, shine rigata. Allah ka san ba ni da aboki, ba ni da ƙawa, ba ni da saurayi, ba ni da miji. A yanzu komai na rayuwar duniya babanmu shine abokina, kuma shine mahaifina, kuma shine abokin shawarata. Duk duniya ya Allah ba mu da abin da ya wuce da za mu zo illa mu zo gurinka mu roƙa. Allah duk wata fitina da za ta damu musulmi, Allah Ubangiji ka yayyafa wa abin ruwan sanyi. Allah wannan bawan naka shi ya kawo ni matakin da har nake ji zan iya yin karatun Ƙur'ani da ka ko da daga izu nawa ne har zuwa izu nawa ne. Ya nuna gudunmawarsa wajen tallafawa rayuwata da tarbiyyantar da ni. Babu abin da zan ce a nan gurin sai dai in ce ni Murjanatu Ibrahim, ma'ana Ibrahim ɗin babana, aya ce na kasance a gurin wanda ya haife ni, saboda babanmu mutum ne mai ƙaunar Allah da ma'aikinsa da kuma san addinin Allah da komai, kuma ya kasance mutum ne mai tsauri akan iyalinsa, zuri'a, ɓangaren karatu da ɓangaren tanadin rayuwa. Amma na tsinci kaina a cikin wannan yanayi da ba kalar yankin gidanmu ba ko kaɗan. To babu abin da nake, na karɓi ƙaddarata. Wannan aya ce Allah ka saukar da ita. Allah Ubangiji ka bawa mahaifina ikon cinye jaraba wannan da ka jarabce shi a kaina. Allah Ubangiji ka nuna min ranar da zan watsar da komai duniya da lahira ya Ubangiji, ya sarkin sammai da ƙarsai. Allah kai ne mai shiryawa. A yau Ubangiji na idan ka so wace ce Murja Ibrahim, ban ma isa in ƙarasa wannan bidiyon ba, ka karɓi rayuwata. Na san shiryuwata tana gare ka. A lokacin da ka daka wa abin tsawa, duk duniya babu wanda ya isa ya hana ni shiryuwa ya Ubangiji. Allah Ubangiji ka karɓi kokena. Allah ka ba wa wannan bawa naka Malam Ibrahim lafiya.
Ko masallaci in samu ya rinka zuwa yanda yake yi da kiran sallarsa da waye. Allah, ina cikin kunci da takura. Allah kuma kai ka san zuciyata, kai ka san menene a cikinta. Allah, ga bayinka nan bayin Allah, Allah ka sassauta mana ga baki ɗaya. Allah kuma ka ba mu ikon sauke nauyinsa a kanmu na matsayin mahaifa. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ba mu ikon kyautata wa iyayenmu a duk inda muke. Allah ka azurta mu da miji na gari wanda zai yi ƙoƙarin shawo tafarkin kan shiryuwanmu ba ya ƙara dawwamar da mu ba. Na annabi ya ce amin.